Yawwa, to malam, gashi nan za a yi wannan gwaji da izinin Allah yanzu yanzu nan duka. Gashi nan zai yanka gadalin. Kana ganin sa ko? Gashi nan zai gwada. Yawwa, gashi nan yana ƙoƙarin gwadawa. Gashi nan yana ƙoƙarin gwadawa. Yawwa. Duka ta watse.
Bari mu ɗauko maku.
Duka ta watse.
Ku duba. Ku ɗauko maku, ku duba.
Duka ta watse.
Mu ɗauko maku.
Ku ɗauko mana, i Allah.
Shine baƙan.
Gashi nan, gashi nan.
Shine baƙan.
Gashi nan.
Shine baƙan.
Ikon Allah. Gashi nan ta watse.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu buƙatar maganin ƙarfe, insha Allahu, gadali na maganin ƙarfe. Mutum yana buƙatar a haɗa masa sahihin mujarraban da izinin Allah, mutum ya tuntuɓe mu, zai samu kuma duk inda kake a faɗin duniya. Ya zuwa Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Kamar yadda waɗannan suka ɗago ƙafa, insha Allah suka zo har inda muke, muka yi musu wannan gwaji, insha Allahu, sannan suka biya kuɗi suka tafi da abinsu. To kai ma za ka iya zuwa mu gwada maka sannan ka tafi da shi, kuma za ka iya turawa da kuɗin abin nan ɗinka, insha Allahu a tura maka da shi duk inda kake. Wannan yana maganin ƙarfe, ba ƙarfe ba, kowane kalan ƙarfe da izinin Allah. In kana so ka tauna ƙarfe kamar ka samu alewa, to insha Allahu ka karɓi wannan gadali, za ka yi mamaki. Wannan wuƙa za ta ɓaɓɓalle da izinin Allah. Ƙarfe komai girmansa insha Allahu muddin zai taɓa jikinka to fa ya gama aiki da izinin Allah. Ba ma zai gyaru ba, ba ma zai gyaru ba bare a gyara shi a yi wani amfani da shi. Ya tashi aiki kenan da izinin Allah. Eh, ina masu aiki a daji, ina masu aiki a menene, ina masu aiki a kaza, ina masu buƙatar maganin ƙarfe sahihin mujarrabin. To da izinin Allah gashi. Sannan wannan yana ba duhu. Eh, yana ba duhu da izinin Allah. Eh, layar ɓata kenan ba, yana layar ɓata. Za ka iya ɓacewa duk lokacin da ka so kuma ka dawo duk lokacin da ka zo da izinin Allah. Za ka ɓace ka yi tafiya da ƙafafunka ka je duk inda kake so ba tare da an sani ba. Ko ka shiga wani waje ko gida ko wani ofis ko wani wannan ba tare da an gan ka ba da izinin Allah. Ko kana aiki a daji kana so ka yi bacci cikin salama, to kana iya ka shiga sayi ka yi baccinka saboda ba wata dabba da za ta abun nan ɗinka. Da fatan muna lafiya. Ina mana fata alkhairi. Sannan yana maganin bindiga. Bindiga ba ta isa ta tashi ba. Ba ta isa ta tashi ba. Eh, tazarar kilomita 10 insha Allah in dai da akwai wani abun da zai cutar da kai, to ba zai taɓa yin aiki wannan ƙarfen ba har sai idan ka wuce tazarar kilomita 10 da izinin Allah. Wannan yana da matuƙar tasiri sosai sosai da izinin Allah. Yana da matuƙar amfani sosai. Ga duk mai buƙata mutum ya ɗauki lambar mu ta WhatsApp ya mana magana ko kira, duk inda kake za a aika ma da shi insha Allahu. Bisalam.